Zaman aure na gyara duk rayuwa. Zaman aure. Zaman aure ke ɓata duk rayuwa. Zaman aure. Wasu zaman su ya kai har ba su san rabuwa. Zaman aure. Amma gidan nan akwai sabanin haka. Zaman aure. Amma gidan nan akwai damuwar haka. Zaman aure. Haƙƙin uwa daban yake da na mata. Zaman aure. Haka haƙƙin mata daban yake da na uwa. Zaman aure. Zaman aure. Zaman aure. Zaman aure. In an daure dole za a zauna. Zaman aure. In dai an daure dole za a zauna. In dai an jure dole za a zauna. In an zauna wata ran za a saba. In an saba wata ran sai a gyara. Zaman aure, zaman aure, zaman aure. Zaman aure, zaman aure, zaman aure. Zaman aure. A gidan nan akwai damuwar haka. Zaman aure. Haƙƙin uwa daban yake da na mata. Zaman aure. Haka haƙƙin mata daban yake da na uwa. Zaman aure.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala.
Amma alaikum assalam. Sara.
Suleiman, lafiya ka zo ka tsaya a bayan layin mu kuma baka ƙarasa ƙofar gida ba?
Wallahi Saratu, ina da wani magana mai mahimmanci ne da ke na ga gwara mu zauna a nan mu yi shi ba tare da mun je ƙofar gida ba, saboda sirri yana da buƙatan a keɓe wani guri. A Saratu, kin dai san na fi kowa son in ga na maido da ke gidana ko? Kin san ina ƙoƙari iya ƙoƙari na na ganin na dawo da ke gidana? To abin da ya taho da ni yau, na zo ne miki wasu 'yan bayanai don ba na son a ce kin ji a gari, gwara ni na sanar da ke abin da yake faruwa. Saratu, inna ta je ta samu baban Lela. Ta nemi shawararsa don lallalle tunda an nemi mijin ita kanwata Fatima, ai kin san ta dama. An rasa, lallalle ta dawo ta maye gurbin ɗakina don har sun je sun karɓa mata gaiba.
Wai me yasa inna ba ta so na? Me ne wa inna ba ta so na? Me na mata? Duk zaman da na yi na zauna a gida ina jiran ka ka zo ka maida ni inna, amma bata gani ba. Duk abin da nake, me yasa ba ta so na?
Saratu, yanzu duk ba maganar ta da jijiyoyin wuya ba ne ba fa. Kin san babu yadda za a yi, in na mahaifiya ce zan ce mata a'a ban yadda ba koko dole ga yadda nake son a yi.
Ok, babu yadda za ka yi, shine ka zo kake gaya min. Ka zo ka gaya min ka amince za ka auri kanwar Lela Fatima, ko? Shine ka zo kake gaya min. To na ji.
A'a Saratu, na zo nan gurin ne ba wai dan wai kafin ki ji a gari ba. Na zo ne dan na sanar da ke damuwar da ike raina. Ke kaɗai ce kamata mu zo mu tattauna wannan maganar da shi. Wallahi ba na karɓi ko na ji ina son wannan kanwar Laila ba ce. Ina ganin yarinyar nan kamar kanwata. Amma ya zan yi tun daga buƙatar su inna da mahaifin Laila. Ba kuma zan iya ce masa a'a ba.
Kai kuma sai ka ce musu me?
Ni cewa ne su dan ban lokacin yi tunani. Dan Allah dan Annabi Saratu ki yi haƙuri. To ya zan yi? Ya zan yi Saratu?
Ok, kai sai ka ce musu ka amince za ka auri kanwar Lela. Ko?
Shine ka zo kake gaya min kar in ji a gari, bari kai ka zo ka gaya min ka amince.
Ba amincewa ne ba, kawai dai ba zan iya ce.
Ka bar ni in yi magana. Ai ka riga da ka faɗa min abin da zaka faɗa min, me ya rage? Suleiman, tun da na fito na rabu da mijina nake zaune nake jiran ka ka zo ka maida ni. Duk wani abubuwa da zan yi ka maida ni na yi, amma in na ita a rayuwarta ta tsani ta gani me na mata? Wallahi wallahi Suleiman sai na koma gidanka.
Ki haƙuri, mahaifiya ce.
Naji, zan yi haƙuri, amma da sharaɗi biyu. Na ɗaya shine za ka maida ni gidanka kuma in na ita da ƙafanta za ta zo har gidanmu ta ɗauke ni. Na biyu, zan shiga duniya idan har baka maida ni gidanka ba, kuma alhakina yana kanka da kai da inna.
Me na wani maganar bin duniya kuma, Saratu?
To ai gaskiya na gaya maka.
Ki haƙuri dan Allah, ni bana son maganar wani ki bi duniya ki waye kaza. Wannan abin zan san yadda zan yi in magance wannan matsalan dan Allah dan Annabi. Dan Allah.
Ko? Ai ka amince da zancen. To yayi, sai an jima.
A'a. Saratu. Saratu.
Haƙƙin uwa daban yake da na mata. Zaman aure. Haka haƙƙin mata daban yake da na uwa. Zaman aure. Zaman aure. Zaman aure. Zaman aure. In an daure dole za a zauna. Zaman aure.
A'a, ranke daɗe.
Malam Bala.
Sannu.
Yawa sannu, ina yini?
Ina gajiya?
Ina gajiya.
Madalla.
Sannu.
Na ce kuma maimakon ki ƙarasa?
A'a Malam Bala, wala kiran da na maka mana.
Eh.
Na zo ne in tambaye ka inna kwa tana nan?
Inna?
Eh.
A'a, inna ba ta gari. Amma ranke daɗe, haɗo ku da inna ai ba ta yi kyau ba. Ke me kai ki tambaye inna in inna tana nan ma ai ba zan baki ki shige gidan nan ba. Ai inna da matsala ran da kuka zo kuka abin nan mai gida ya tafi kai ki.
Haka ne.
Ai da ni kamar abin arziki ta zo na kora mata jawabi. Ai yana dawowa da ta wanke shi da mari ta nan sai ta wanke shi da mari ta nan.
To kai Malam Bala, me ya kai ka na gaya mata na zo gida ta'aziyya?
Sai da ta yi man mari uku. Na tabbata idan ki idan inna tana iya dadima ki da kokawa.
Yanzu kana nufin Malam Bala da abin da ake a gidan nan na kwanakin nan kana sane da shi?
Akwai maganar auren mai gida?
Shi.
Eh to na ji labari. An ce mai gida zai auri kanwar marigayya ba? Eh na samu wannan labari. Ni kaina na ta mamakin abun.
To don Allah, to don Allah Malam Bala, ya za a yi ran da inna take gida ka kira ni in zo in same ta, don ina so in zo in same ta mu yi wata magana.
Ina gaya miki, haɗuwar ku da inna haɗari ne. Ke yanzu in kuka haɗu me za ki iya ce mata?
Ni na rasa me yasa inna ba ta so na Malam Bala da ya je yana auro kanwar Lela. Ai ni ya cancanta ya dawo da ni, amma inna ta je tana ce mishi wai ya je ya auri Fatima. Ni so nake in zo in same ta mu yi magana ni da ita, ko akwai wani laifi da na taɓa mata wanda har yanzu bata yafe mun ba, in tambaye ta ta gaya mun in nemi yafiya a wurinta.
Wannan ma dabara ce. Amma ni fa da tambaya ta shawara kika yi, da shawarar da zan baki, kin tuna tsohuwar uwarta? Ita innan ba akwai tsohuwa?
Hajiya kaka.
A'a. To ai kamata yayi ki ɗau mota ki tafi garin ƙauyen su kaka. Ki je ki fashe wa tsohuwan nan kuka. Almura ga ta da son goro. Billahi lazi ki tafi da goron ki ruƙu-ruƙu ki je ki kai mata. Magana wuciya za ta yi.
In dai Hajiya kaka ne bani da matsala da ita, bani da matsala dan ma na misi waya na ne shi yasa ai da ina da lambar ta, ka manta da nake gidan ita take zuwa ta dan taka in na biri.
A'a. To a ɗan bara take.
A ɗan bare.
Ɗan bara take idan kika abin nan ni sai raka ki ɗan bara.
To in na shirya, to Malam Bala ya za ka yi da aikin ka?
A'a, ai na san yadda nake gidoga. Ina tashi sai in ce maza ni multara ban da lafiya. Ba har mu je ɗan baran mu dawo abin nan ba ne? Ha?
To shikenan Malam Bala, in na shirya zan kira ka.
To, ya nake.
Ga wannan ko maganin sauro a siya a riƙe mana.
A'a, har da wahala haka? To, har da wahala haka.
Riƙe ba komai Malam Bala.
To, na gode.
To na gode Malam Bala, sai mun yi magana.
Na gode. To, na gode ƙwarai. Wallahi da zai kuka ta kai wannan kuka ta fi mutunci.
A gidan nan akwai damuwar haka. Haƙƙin uwa daban yake da na mata. Haka haƙƙin mata daban yake da na uwa.
Ko baka ji na?
Inna ki yi haƙuri, ni ba haka nake nufi ba wallahi. Ki yi haƙuri.
Sila, ya zan yi da kai? Sai yanzu na zauna na shiru na tunani. Na gane ashe abin da Sila yake ba cikin hayyacinsa yake ba. Kai yanzu baka da hankali, hankalinka baya jikinka, hankalinka yayi nisa. Saboda haka sai na ga cewa idan har na sa damuwarka a cikin raina da ɓacin ran da kake sa ni, to ko in tsine maka ko in maka baki ka ɗaiɗaice in zo ni ma abin ya dame ni. Sai na zauna ne karatun ta tsuntsu na gane Sila ba a cikin hayyacinsa yake ba, ashe ya gamu da sharrin wannan yarinya, abin da ta aikata baya yanzu shi take nema ta aikata maka. Shi yasa yanzu baka cikin hankalinka, to tsafin ta ƙarya yake. Ƙarya yake, abin da ta yi maka yanzu ta sa baka cikin hayyacinka har kan manta abin da ya faru baya kake nema ka dawo da ita, to ba da ni ba.
Inna, ni fa ba asirin da Saratu ta yi min.
Kada Allah gafara can. Ina za ka sani? Na da can da aka yi min aka yi maka ka sani ne? Ba sai daga baya ba? Kuma amma yanzu da yake ta shu'uman yarinya ce, shu'uma ce ta ƙarshe ta sake mantar da kai?
Lalle inna ta yi gaskiya. Saratu ba za ta canza halinta ba. Lalle ne idan na auro Saratu matsalolin da suka faru a baya tsakanina da inna da ita ba za su ƙare ba. Saratu za ta ci gaba daga inda ta tsaya. Yau Saratu ta bani mamaki matuƙa yadda na ga fushi a fuskarta da yadda na ga ta yi. Mai hali ba zai canza halinsa ba. Amma Saratu ta cancanci a ƙara ba ta wani damar a rayuwa. Gashi kuma inna ta matsa, ni kuma dole in wa inna biyayya. Gashi Saratu ta ce za ta shiga duniya matuƙar na ce ba zan mai da ita ba. Allah ka fi ni sanin hali da nake ciki Allah. Allah kada ka bari sanadiyya na ‘yar mutane ta shiga wani hali ko ta shiga duniya Allah. Allah ka bani mafita Allah da kai kaɗai na dogara Allah. Wayona ya ƙare a wannan lamari Allah.
A gidan nan akwai damuwar haka. Haƙƙin uwa daban yake da na mata. Haka haƙƙin mata daban yake da na uwa.
Abba, dama maganar da muka yi, ka ce idan na je na yi shawara in dawo.
Na'am Suleiman. Na'am. Mm, mm,
Kuma dama na faɗa maka akan inna nake son in je in samu mu yi shawara.
mm,
To cikin ikon Ubangiji jiya na je gidan inna, yau da safe ma na dawo garin.
na'am,
Da na kuma je gida na shirya zan ce to bari in zo in sanar da kai yadda muka yi da ita.
na'am.
Na je inna ta ce ita ma tana goyon bayan abin nan 100%.
To alhamdulillah, alhamdulillah.
Ƙwarai.
Tunda mun samu amincewarka, mun samu amincewarta, to falillahi alhamdu.
Gaskiya ne.
To alhamdulillah Suleiman, in na fahimce ka dai yanzu an samu amincewarka kamar yadda na samu na Fatima.
Ƙwarai.
To alhamdulillah, ni farin ciki ma na rasa me zan ce maka. To amma abu ɗaya, don Allah, a wannan bikin da za a yi, ba na so ka wahalar da kanka. Duk abin da ka san cewa za ka yi, ka yi daidai gwargwadon ƙarfinka. Kar ka yi abin da zai zo ya dame ka. Ina fata ka fahimce ni.
Insha Allah.
Tun da ka ga 'yar uwarta bata daɗe da komawa ba, kuma Allah ya ɗauki ranta. Ga zuriya Allah ya baku. Saboda haka ka tsaya ka riƙe amana. Dan ita amana tana da wahalar gaske. Allah ya tabbatar da alheri. Abin da baka sani ba shine kafin in neme ka, dama ina nemi ita hajiyar taka. Sai da muka yi magana da ita kafin na kira ka. Na nemi shawararta kafin kuma kai in maka magana. To alhamdulillah, dan na san Allah ya da dama wannan amsa ce za ta fito. To alhamdulillah, fatan mu Allah ya baku zama lafiya.
Amin ya rabbi.
Tunda ka ga baka daɗe da mai da ‘yar uwar ita Fatima ba, kuma gashi Allah ya sa ba za ta yi tsawon rai ba.
Gaskiya ne.
To amma ga zuriya Allah ya bari a tsakani.
Gaskiya ne, Allah ya ji ƙan.
Saboda haka ina mai jan kunnenka da ka tsaya ka riƙe amana.
Insha Allah.
Ka tsaya ka riƙe amana yadda ka faro tun fil azal. Domin ga zuriya Allah ya baka, kai ma za ka aura. So ina maka fatan alheri.
Na gode sosai ya Allah ya saka da alheri.
Masha Allah, masha Allah. Amin, amin.
Allah ya ƙara arziki.
Amin, amin.
Na gode sosai.
Insha Allah.
Masha Allah.
To in ka je ka gaida Hajiya, ka ce ina gaishe ta.
In Allah ya yarda. Insha Allah.
Masha Allah. In kuma za ka shiga ciki dai Fatima tana ciki.
To.
Zaman aure na gyara duk rayuwa. Zaman aure ke ɓata duk rayuwa. Wasu zaman su ya kai har ba su san rabuwa. Amma gidan nan akwai sabanin haka. Amma gidan nan akwai damuwar haka. Haƙƙin uwa daban yake da na mata.